Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan mafarkin waɗa'i, shine jima'i. Abdulgani Annabulsi a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 372, ga abin da yake faɗa. Ya ce jima'i a cikin mafarki yana yin nuni a bisa watan biyan buƙatar abin da ake nema daga wajen wanda ake nemansa, ko kuma a cikin abin da ana ƙaunar wani alkhairi a cikinsa, na addini ne ko na duniya, kamar tafiya, kamar yaƙi, kamar shiga a cikin harkokin sarakuna, ko hawa a bisa wata tafiya, ma'ana hawan abin hawa da za a yi tafiya da shi, ko ainihin neman faɗa kamar domin raba tsakanin ƙarya da gaskiya. To da shi amfanin, wato shi jima'i amfani ne da jin daɗi tattare suka haɗu suka zama su biyu, kuma a cikinsa akwai wasa kamin hakan da bayan hakan. Saboda haka shi yasa ake ganin wato isa matuƙar abin nema ne. Idan mutum ya ga ya yi jima'i da matarsa, to zai samu abin da yake nema a wajenta. Ko kuma ita in ta ga ta yi jima'i da mijinta, za ta samu abin da take nema a bisa mijin nata. Kuma da yawa ana ganin duk wanda ya ga ya yi tara da matar da bata isa a tara da ita ba, to lallai haƙiƙa zai shiga cikin wani al'amari mai tsauri, kuma matuƙar ba matar shi ba ne, ga haramun kuma ga rashin biyan buƙata. Amma idan ya ga lalle ya yi jima'i da matarsa, to biyan buƙata ne kuma da jin daɗi da kuma biyan buƙata a wajen matar tashi. Wallahu a'lam.